To in dai da irin waɗannan a cikinmu, to ni ba zan iya harka da ku ba. Amma kaga me a nan wurin bara'a, kaga nan hajaru, hajaru akan bata. Amma sai kaga ku in kuka yi akan shari'a sai a ce kun yi laifi. Ya ce ba zai harka da su ba. Ya ce a ce ana zagin waliyai a nan, ana kaza. Shi kuma Malam Gumi ɗaga hannu yake a ba shi dama ya magana. An ƙi, sai a miƙa ma wancan. Wannan duk kowa a kan shi ake ta taron. Ya kasa haƙura kawai ya hau magana ba ma microphone ɗin. Ya ce shi ba bai zagin malamai, bai zagin waliyai kai, bai zagin wani waliyi. Kun ga ƙin yadda da hanyar waliyai ba zagi ba ne. A irin waɗannan waliyan ni ban yadda da hanyarsu ba, shine ma'anan shi. To kai ma yau in ka ce waɗannan mutanen ko da katuran nan baka yadda da hanyar su ba, ya ce ka zage su. Sai to ban yadda ba ne, da gaske ne yadda ka ji da Hausan ma haka nake nufi, da gaske ban yadda ba. In za ka iya yadda da ni, yadda da ni ke, amma ni ban yadda ba. To ina dalilin ka? In ce gashi, ga dalili na, sun ce kaza, sun ce kaza, wannan ba hanyar musulmin ƙwarai ba ne. To ai sun daina a ina? Haka suke cewa sun daina. Mu ce a ina? Amsa biyu muke nema a wurinsu. Ku kawo mana wurin. Ɗaya kenan. Na biyu, in ya tabbata sun daina, kuma ku fito ku gaya ma duniya wannan hanyar ba ta da kyau. Amma ba mu ga ko ɗaya ba cikin biyu. Don haka har yanzu maganar mu tana tsaye, ba wanda ya iya kwantar da ita. Don haka ba zagi a nan, ba a zagin waliyai, ba a zagin malamai. Amma dai mu ce ba mu yadda ba, wannan kuma ba zagi ba ne. Wannan magana na qitaluhu kufur, malam yake cewa qultu qawlu sallallahu alaihi wasallam qitaluhu kufur laysa huwa al-kufr al-akbar. Ba wai kafirci na ka zamo radda ka koma kafiri ba. Ana amfani da kalmar kufur a butulci. Butulci ana iya fassara shi da butulci. Falaysa fihi hujja liman yakfuru sahibal kabira. Wannan hadisin ba dalili ba ne ga wanda suke cewa mutum yana kaji wa ƴan luwaɗiyan kaza, waɗannan kafirai ne, waɗannan kaza, ishara ga wannan. Kuma sun ce salafiya ne masu wannan magana. Malamai suna musu gyara. Wa qad athbata Allahu lil qatil amdan mutlaq al iman. Wanda ma yayi kisa da gangan ya kashe wani, an yi mai amfani da kalmar iman tare da cewa yi laifi fa za a yi mai ladabi, za a hukunta shi fa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Idan jama'a biyu na muminai duka biyun suka yaƙi juna, a yi sulhu tsakani, a yi sulhu tsakani. Shi yasa muke murna alhamdulillah da amul jama'a da aka yi sulhu tsakanin ɓangarorin sahabai iyayenmu biyu har zuwa ƙarshen aya. Fa athbata lahum subhanahu wa ta'ala al-imana ma'a kaunihima mutaqatilataini, tare da suna faɗa da juna, amma Allah ya tabbatar musu da kalman imani, duk biyun muminai ne. Baka cewa tunda ana faɗa to ina muminai ina kafirai. A'a, akwai mahanga da zaka haɗa hadisan ka raba su. Wal qatil wal maqtul fi nar, akwai wurin shi da zaka daidaita. Wa in ta'ifatani min al mu'minina qatulu, akwai wurin shi da zaka daidaita. Wa qala ta'ala faman ufiya lahu min akhihi shay'un, ay afa waliyul maqtul. Allah ya ce kuma wanda ya yafe wani abu daga haƙƙin ɗan uwan shi da aka kashe, an kashe maka ɗan uwa, to kuma shi wanda zai biya diya sai Allah ya kira shi ɗan uwanka. Misali kai sai ka yafe daga wannan, ai afa waliyul maqtul anil qatil, shi waliyin wanda aka kashe yafe ma wanda ya kashe ɗan uwan shi. Fa asqata al qisasu ila ad-diyya, sai qisasi na a kashe mutum sai ya faɗi sai biya diya. Fa athbata al ukhuwa bayna al qatil wa bayna waliy al maqtul, sai ya zamo yanzu tsakanin wanda ya kisa da kuma waliyin wanda aka kashe, sai Allah ya tabbatar da akwai yan uwantaka, kuma yayi magana yan uwa. Ba cewa wannan ya kashe ya zamo kafiri, a yayi laifi ne, wannan butulci ne dai kashe musulmi. Wal maqsud biha ukhuwatal iman, ma'ana wannan ɗan uwantakan imani ai. Falam yakhruj bil qatl minha, bai fita wai dan yayi kisan ba ya fita daga yan uwantakan imani, yana nan har yanzu.
Fama duna alqatl min al-ma'asi min babi aula kazina was saraqa. Abinda bai kai kisa ba, ashe yafi cancanta ma mu shigar da shi wannan zance, kamar wani mazinaci ko wanda ya sata. Kamar da yadda za mu gani a mas'ala ta 35 insha Allah. Ya zo cikin sahihaini, Bukhari da Muslim kenan, min hadith Abi Dharr an Nabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala: ma min abdin qala la ilaha illa Allah thumma mata ala dhalika illa dakhala aljanna. Ba wani bawa da zai ce la ilaha illallah ya mutu akan haka face aljanna ce makoma. Allah ka sa mu cikin mutanen aljanna. Qultu: wa in zana wa in saraq? Sai ne tambaya na ce, ko ya zina ya sata saboda la ilaha illallah shi? Qala: wa in zana wa in saraq. Yace ko ya zina ya sata. Ne mamaki, ya ce qultu: wa in zana wa in saraq, karo na biyu, ko da ya zina ya sata? Qala: wa in zana wa in saraq. Annabi ya ce ko ya zina ya sata. Qultu dan ya ce wa in zana wa in saraq, kana na uku fa. Qala: wa in zana wa in saraqa, ala ragmi anfi Abi Zar. Dan maganar haka take ce, ala ragmi anfi Abi Zar. Wa kana Abu Zar idza haddatha bi hadha qala: wa in ragima anfi Abi Zar. Shi kanshi mai ruwayan Abu Zar, in ya na gaya ma wasu ɗaliban shi wannan hadisin, sai ya faɗa haka. Wato ko baka yadda ba, haka abin yake ba. Dan haka kun ga rahama a addinin. Wannan hadisin baya wulaƙanta sha'anin zina da sata fa. Suna nan, in Allah ya so zai kona mutum. Suna nan a haka, in ya so kuma ya yafe ma mutum. To amma a irin wannan yanayi, ga hadisi da Ahmad ya ruwaito mai ɗaga hankali. Annabi sassan ya ce, Ubangiji na ya mun alkawarin mutum 400,000 za su shiga aljanna a cikin al'ummata. Hadisi kuma da wani suka inganta shi, 400,000. Abubakar Siddiq ya ce, ka ƙara mana mana ya manzan Allah. Ya ce wannan adadin dai haka yake ba. Ya sake cewa dai a dai ƙara mana. Ya ce haka fa yake adadin misali. To in aka ce wannan shine adadin, Allahu alam, don sai ka tattara sauran ruwayoyi da sauransu duka da suke babin kafin ka iya yanke magana akan babin. To amma yana tuna mani maganan mai Tahawiyya cewa Allah madaukakin sarki alima adada man yudkhilul janna wa adada man yudkhilun nar jumlatan wahida, wala yazdadu fi zalika al-adad wala yanqusu minhu. Ya san adadin masu shiga aljanna da adadin masu shiga wuta a dunkule, baya karuwa daga wannan adadin, bai raguwa. Idan mun tsaya a wannan hadisin kawai, mutum 400,000, ka duba ka ga zamuna da ake magana a al'umma Annabi sallallahu alaihi, banda sauran al'umma, a al'umma Annabi kawai shekara 1400, ƙasashe wurin guda nawa musulmi suke? A ce mutum 400,000, ai adadin ya kaɗan. Don haka wannan zai baka tsoro, duk wani abun haram fa ka guje shi faɗan uwa. Duk wani abu da zai kusantar da kai aljanna, ƙara himma fa don ka sami shiga. Allah ya gafarta mana. Mas'ala ta 31: tahrimu qitalil muslimina fi ghairi daf'il baghi wal fasad fil ardi. Kusan duk magana ɗaya ne, amma unwanin daban-daban. Ka yaƙi musulmi ba a wurin tunkuɗe cutarwa mai cutarwa ba, a zalumai da waɗannan kawar da za su faɗo magari su hau kashewa da kashe wani musulmi haka, laifin da girma. Ko kuma maɓannata an je yaƙansu, ɓarayi, yan fashi kaza, an je yaƙansu, wani dalili ya sa a kashe wani, to laifi ne. Bai ma'ana jinin musulmi dai na da tsada, ko da mai laifi ne kuwa, sai an tabbatar ya cancanta. Amma a ce gaddama ta haɗa ka da mutum, canjin fati ko babbancin fati ya haɗa ka da mutum, ko haushin wani, ko a biya ka kwangilan kashe wani, ka je ka kashe wani, wallahu musta'an. An samu daga Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, yake cewa: man hamala alaina sila falaysa minna. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Duk fa wanda ya ɗauki makami akan mu, bai tare da mu. Ibn Hajar ya fassara maganar shi, ya ce al-murad man dakhala alaihim as-sala liqitalihim, wanda ya ɗauki makami dan ya yaki musulmi ake nufi.
Lima fihi min idkhali ru'b alaihim, saboda haifar da tashin hankali da sai yi akan musulmi ɗin nan. Falaysa minna, bai tare da mu. Ai ala tariqatina, ma'anan falaysa minna bai kan irin hanyar mu, bai kan manhajin mu kenan. Wa atlaqa al-lafz ma ihtimal iradati annahu laysa ala al-milla lil mubalagha fi az-zajr wa takhwif. Wato yayi itlaqin wannan lafazi bai tare da mu a sake, tare da zai iya ɗaukan abin da ake nufi ba akan millan mu ba, dan mubalaga, ya kai mubalaga ga magana. Ba ana nufin kafiri ba ne, ba ana nufin kafiri ba ne, a'a, bai tare da mu ba, haka rayuwar mu take ba, haka tsarin musulunci ya ce a yi ba. Shaidan ne kake mabiyayya da irin wannan. Shi yasa ranar sallah aka hana mu ɗaukan makami, wasu lokuta aka hana mu ɗaukan makami, wuri ne na amnu, ba a ɗaukan makami. Amma haka wasu masu abin nan iko su sa a ɗauki makami, bawa ya je da kibiya ya sauke. Abdullahi bin Umar misali yana mai barka da zuwa haka, ya sauko daga doki, yana sauka kawai ya cake da kunnen mashi cike da guba kuma. Tun daga lokacin ba a gane kanshi ba, kuma ba lafiya sai ciwo har ya mutu, radiyallahu anhu. Da haka ba a riƙe makami, ba a riƙe makami. Ka ce Hajjaji ne bin Yusuf Sakafi da wannan aiki. Wasu ka ce saboda wannan ga Amirul Hajji ya zo, shi kuma yana so ya sabo ya ba za a sa sarakuna ba, a sa malamai. Don haka aka mai wannan. Ya zo gai da shi, me ya same ka? Ya ce asabani man amara bi hamli sala fi yawmin la yahillu hamluhu. Wanda ya ce ya ba da dama a ɗauki makami a ran da bai halatta a riƙe ba, shine ya same ni. Don haka ran musulmi yana da kima fa, yana da kima, yana da kima. Da'awar salafiya ba za ka samu wannan cewa an suna kashe mutane ba. Amma wani mai zalunci, zaluntan kanshi a Sokoto, ya ce wai ɗaliban wani malamin salafi su ne yake gani suka yi wani aika-aika a Libya ne ko suka kashe wani bawan Allah. Wannan ya zalunci kanshi, don ƙarya ce a bayyane. Mutanen da ba su yarda da wannan irin aiki ba shine za ka jingina musu wannan cewa sun je sun kashe wani, ƙazafi da sharri. Kuma ku kewayo ku ce laifin waɗannan zagin malamai, ku yabansu kuke yi. Wallahu musta'an. Khatar takfiril muslimi bi ghairi haqq, mas'ala ta 32, haɗarin kafurta musulmi ba bisa haƙƙi ba. Shi yasa alhamdulillah salafa duk ba masu kisa ba ne, ba masu zagi ba ne, ba masu takfiri ba ne, duk ba su wannan. A ce an kafirta mutum, wane kafiri, salafawa suna da abun faɗi ciki. Kamar yadda Bin Uthaymin ne rahimahullah yake cewa an rabu gida uku ne a wannan babin. Wasu sakin shi suke yi kawai akan mas'ala ta laifi ta sabo, sai su sake shi kawai, wannan kafiri. Daga abu bai hau kansu ba suka ji laifin babba ne, su ce wannan kafiri ne. Wasu kuma sun kore, babu yadda za a yi a ce ma mutum mai sallah kafiri. Ya ce duk biyun nan ba mu tare da su. Ahlus sunna suna tsakiya, ba a kafirta musulmi da zunubi, amma kuma komai sallanka ba ta hana ka ka zamo kafiri in kai abin da ya cancanci kai kafirin ne. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ke kawo a cikin Adda'u wad-Dawa, akwai waɗansu abubuwa da za a duba kafin a zartar ma da mutum hukuncin kafiri ne. Ga aikin kafircin yayi, eh to amma za a duba ba tilasci a cikin shi, misali babu tawili a ciki, babu kuskure a ciki, misali haka nan ya yi shi, ko kuwa ba kuma jahilci, ko haka nan kawai ya yi shi. Duk waɗannan an kawar mai, amma duk da haka ya yi. Da aka ga wani mutum da ya ce ya Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka, wannan kafirci ne. Ya Allah zai zama bawa, kai Ubangiji? Amma ya faɗa ne akhta'a min shiddatil farhi, misali tsananin farin ciki na ganin raƙumin shi da ya ɓace a daji, ba komai, ba abinci, ba komai, dunna kanta, sai ga ta kuma bayan ya nema bai samu ba, sai ga ta.
Yana so ya ce ya Allah kai ne ubangiji na, ni ne bawanka, wannan aya ka nuna min, sai ya kuskure. Dan haka wanda ya subul da baka koyi wannan ba a cewa ya kafirta.